A Dauda Kahutu Rarara, kai butuli ne. Rarara, kai biri ne. Rarara, kai alade ne. Rarara, kai jaki ne, daƙiƙi ne.
To fa, a karon farko Rarara ya jawo wa kansa rigimar da tafi ƙarfinsa, kamar yadda a yanzu haka ya jawo wa kansa zage-zage da kuma tsegumi a kafofin sada zumunta a kan cin mutuncin da ya fito yi wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari. Kamar yadda a yanzu haka wannan waƙar da ya saki ta yi matuƙar jawo mai cece-kuce a duniya. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka Rarara ya fito ya zagi tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari. Kamar yadda a yanzu haka lamarin ya tunzura, kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku cikakkiyar waƙar nan ku saurara ku ji dukkan abin da yake faruwa a kan lamarin. Amma kafin nan, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. A karon farko Rarara ya jawo wa kansa ƙalubale a kafofin sada zumunta da kuma duniya gabaki ɗaya, ganin yacce ya fito ya watsa wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari, ƙasa a ido, kamar yadda mutane da yawa sun yi mamakin yacce ya fito ya tona mai asiri ya kuma zage shi akan cewa mulkin da ya yi na shekara 8 a Najeriya bai kai wata ukun Bola Ahmed Tinubu ba. Kamar yadda mafiya akasarin mutane sun bayyana cewa gaskiya Rarara butuli ne, domin ko zai yi wa kowa butulci, bai kamata yi wa shugaban ƙasa ba wanda ya sauka, wato Muhammadu Buhari, domin kuwa a mulkinsa ya samu kuɗaɗen da ya tara da su a yanzu haka. Domin idan ba za ka manta ba, kafin mulkin Muhammadu Buhari Rarara bai da wasu kuɗaɗe na ku zo mu gani, amma a yanzu haka yana da maƙudan kuɗaɗe a ajiye, kuma duk a mulkin Buhari ya samu waɗannan kuɗaɗen. A yanzu haka, mai sauraro, mafiya akasarin mutane da yawa suna goyon bayan cewa Rarara ya yi daidai da ya fito ya zagi tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari. Wasu da yawa kuma ba sa goyon bayan Rarara akan cewa wannan zagin da ya daidai ne, kamar yadda a yanzu haka kowa yana fitowa ya tofa albarkacin bakinsa a kan lamarin. Sai dai a yanzu haka, mai sauraro, ka san cewa duk wani mutum wanda ya san Rarara ya san cewa talaka ne, haka zalika ƙolo ne, almajiranta aka kawo shi jihar Kano, sai Allah ya buɗe ƙwaƙwalwarsa ya zama mawaƙi. Amma kuma mai sauraro, ka san cewa kafin Buhari ya hau mulki ba shi da wasu kuɗaɗe na ku zo mu gani, domin kuwa ba shi da kuɗaɗe, sai dai yana da ɗan kuɗaɗe na rufin asiri, domin kuwa waƙar tasa ba wani kuɗi yake samu ba. Amma daga lokacin ya yi wa shugaban ƙasar Najeriya waƙa, daga lokacin ya samu wasu maƙudan kuɗaɗe, kamar yadda a yanzu haka da su yake tunƙaho. Amma bayan saukarsa ya zo ya mai zagin ƙara dangi, kuma ya ce mulkinsa da ya yi bai yi wani abin kirki ba. Haka zalika yana da na sanin goya wa Buhari baya da ya a matsayin shugaban ƙasa. Kamar yadda a yanzu haka wannan magana ce ta fi jawo wa Rarara cece-kuce a kafofin sada zumunta gaba ɗaya. To mai sauraro, a yanzu haka ka san cewa kowa da yawa yana tofa albarkacin bakinsa a kan lamarin, kamar yadda wasu da yawa suna goyon bayan Rarara a kan furucin da ya na cewa Buhari ya kashe Najeriya, haka zalika bai yi wani abin kirki ba. Wasu da yawa kuma ba sa goyon bayansa, sun bayyana cewa bai kamata ya fito ya wannan furucin ba, domin kuwa ya yi butulci akan abin da Buhari ya mai. Kamar yadda a yanzu haka mafiya akasarin mutane suna fitowa suna tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Kamar yadda a yanzu haka kai ma mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Kai me za ka iya cewa? Haka zalika bayan wa kake goya a kan wannan rigimar?
Domin mafi akasarin mutane sun bayyana cewa suna goyon bayan tsohon shugaban ƙasar Najeriya, domin kuwa Rarara bai kyauta mai ba. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.